Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen Annabi suna wuta ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rubin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, Annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma Annabi yana wuta. Kun kafirai nawa Annabi ce suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala tusal an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai da mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen Annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da sun mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙu suke ta faɗi tashi. In an faɗi wannan magana sai Ahlus sunna sun ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abin ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku faɗi illat. Duk da an samu wasu malamai gabanin waɗanda masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da waɗannan hadisan. Hadisi cikin Muslim. To an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce muna hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi ba su cikin Muslim. Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas ƴan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Ya ce wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me an naka cikin